Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 19, darasi a cikin littafin Dawwammamen Haske, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin tinƙahon talikai, littafin Sheikh Fathallah Gulen. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna magana ne akan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayyana wani abu da zai faru kuma yake faruwa a wannan zamanin da muke ciki. Wato yana bayyana irin yadda al'umman musulmai za su fuskanci wato taron dangi daga ƙasashe na duniya, daga dukkan al'ummomi za su haɗa kai saboda su ƙasƙantar da al'umman musulmai. Kuma Annabi ya faɗi dalilin da hakan ke kasancewa. Don haka mun bayyana a darasin da ya gabata wasu daga cikin juzu'i na irin wannan sharhin. Mun bayyana maganan Muhammad Akif da yake bayyana cewa lallai bala'i ta kowace hanya sun zo mana, wasu bala'in sun zo mana ne daga mutanen ɓangaren Indiya, wasu kuma daga ma masu cin naman mutane ne, tarihinsu ya tabbatar da cewa naman mutane suke ci, wasu kuma bala'in ma ba mu san daga ina suka zo mana ba. Wannan bala'ai ɗin gaba ɗaya sun haɗu, sun takure ko kuma sun yi kuri wa daular Usmaniya, sun rarraba ta, sun karkasa ta. Yanzu babu wani abu sunan shi daula na Usmaniya. Farko kafin wannan bala'in, wato mutanen Salibawa, wasu ɗanda Kiristoci ne masu imani da addinin Kiristanci, amma sun zo sun yi abubuwa da ma ya saba da addinin nasu, wanda shine wani hari na cin mutunci da fita daga cikin mutuntaka da wawanci da rashin samun wato ɗan adam ya fi kusa da dabba. Sun auko wa ƙasashen musulmai, sun shiga ciki, wai sun zo ne, amma a lokacin sun zo ne wai da niyya suna so su ƙwato ƙabarin Sayyidatuna Maryam, Allah shi ƙara yarda da ita, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Wai a manufansu dalilin zuwansu kenan. Da a ce sun san yadda Sayyida Maryam take a gurinmu, da ba su yi wannan mummunan aikin ba. Mu a itikadinmu musulmai mun yi itikadin cewa Sayyida Maryam mata ce daga cikin matan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aljanna. Mu a gurinmu muna mata kallo a matsayin ummul mu'minina ne. Don haka da sun san haka da ba su zo da wannan dalilin ba. Don haka Sayyida Maryam a gurinmu, idan da a ce za ta bayyana a yanzu, mu ne za mu ba ta kariya da dukkan abubuwan da muka mallaka, za mu hana wani ya cutar da ita, kowane ne kuwa, sawa'un na kusa ne ko na nesa. Abinda muke so mu ce shine wannan hadisin ba yana magana ne akan dalilin wato akan zuwan Salibawa ba, saboda su mutanen Salibiyun sun zo ne saboda wannan dalilin. Amma halin da muke ciki a yanzu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da labari a ciki na abubuwa na ban tsoro na ƙasƙanci da za mu fuskanta, duka suna tabbatar da cewa lallai wannan yanayin da muke ciki shi ake nufi. Ga dai mutanen nan, mutane sun koma wato suna son duniya, son duniya ta kowace hanya, wasu da sunan addini, wasu da sunan ma fitaccen haram, duniya kawai ya za a same ta. Wasu kuma ga tsananin tsoro na ana ba a so a mutu, ba a so a mutu. Kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa mana cewa duk mutumin Da yake so ya haɗu da Allah, domin mutuwa ai haɗuwa da Allah ne. Man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'a. Duk mutumin da yake so ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai so haɗuwa da shi. Haka ma mutumin da baya son haɗuwa da Allah, ma'ana baya son mutuwa, to shi ma Allah zai baya son ya haɗu da shi. Don haka wannan yana nuna cewa halin da muke ciki ɗin nan ne shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya suranta mana a wannan hadisi, kuma shine yake faruwa a halin da muke ciki, mai nuna wanda ke nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata bayan ƙarni 14 da suka wuce. Haka ma an ruwaito hadisi daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fuskanci ɓangaren wato gabas mahuda rana, yake cewa fitina daga nan za ta bayyana, daga nan ne ƙarnin shaiɗan zai bayyana. Ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisin yana ishara ne zuwa ga wata fitina da za ta bayyana ta ɓangaren gabas, ta yi ɓangaren wato ba ta ɓangaren Turai wacce take zaluntar mu ba. Kalmatu ƙarn, wato ƙarni da ya zo a cikin wannan hadisin yana ɗauke da ma'ana biyu. Zai iya zamowa ƙarni da ma'ana ƙaho, a ce ƙahon shaiɗan, zai iya zuwa a ce zamani, zamanin shaiɗan. Duka dai kalmar tana iya ɗaukan ma'anan guda biyu, amma a nan mu mun fi ganin cewa yana nufin ma'ana ta biyu ɗin ne, ma'ana zamanin shaiɗan, lokacin shaiɗan, domin ya zamo kishiya a ce ga lokacin annabci, lokacin da ake mutane suke bin kan turba na daidai da yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya da tsayawa a kan farar hanyar nan da ya bar al'umma. To kishiyan wannan kuma shine zamanin shaiɗan, zamanin da za a kauce ma wannan hanya, zamanin da za a karkata a ƙaurace ma wannan hanya. To kamar wannan hadisi yana magana ne akan cewa wannan fitina ɗin zai bayyana ne wato a ƙarnin shaiɗan, a zamanin shaiɗan. Idan mun kalli tsari irin na gurguzu wanda ya ginu akan musanta samuwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma halatta haram da dukkan wasu abubuwa na fasadi wanda shaiɗan yake jagoranci, duka ta hanyar yadda amfani da zuciya mai rauni wacce take zamowa tana bayar da umarni da mummunan aiki, wato nafsun ammaratu bisu. Duk da cewa mun san tsarin gurguzu, wato tsarin gurguzu kamar yadda muka sani shine tsarin nan na tattalin arzikin duniya ta yadda yake babu wani mai mallakan komai, daula ita za ta mallaki komai, kowa ya zamo hadimi ne ga daula, kuma daula ta biya masa bukatunsa, ɓangaren tattalin arziki kenan. Amma a ɓangaren kyawawan ɗabi'u babu wani addini da ke gabansu, babu wani kyawawan al'ada ko wani abu na mutunci da kyakkyawan ɗabi'u da kyawawan akhlaq da ke gabansu, babu. Don haka sun watsar da waɗannan abubuwa. Duk da cewa wannan zamanin yanzu ana ban kwana da shi ne, da yawan ƙasashe sun bar shi, ƙasashen duniya yanzu an koma tsari na wato jari hujja. Za mu iya cewa jari hujjan ma shi kan shi ɗaya ne daga cikin 'ya'yan da suka haifu a sakamakon tsarin gurguzu. Amma duk da waƙa wannan zamanin da muke ciki fitinar nan ta bayyana, fitinar gurguzu wacce ita ta haifar mana ma da tsarin jari hujja da ake ciki. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wannan bayani ne akan wannan zamani na shaiɗan wanda yake za a kauce wa turba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu muna ganin Annabi yana nufin wannan zamani ne zamani na 'yan gurguzu, kuma ya mana gargaɗi akan wannan babban bala'i da zai bayyana. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yana cewa kogin nan na Furat zai bayyanar da wani taska na zinare, ko kuma a wani hadisi ya ce dutsen zinare. Duk mutumin da ya zo ya ga wannan abu to kada ya ɗauka, kada ya ɗauka, ya bar shi ya wuce, fitina ce. Babu shakka a kusa da wannan nahar Furat an yi yaƙe-yaƙe masu yawa har ya zuwa yanzu ma za mu iya cewa a wannan zamanin ma an yi su, domin Furat wurin Iraki kenan. Tarihi ya ba mu labarin irin yadda aka yi yaƙi tsakanin Iraq da Iran a gefen wannan ruwan a wannan zamani da muke ciki. Haka kuma a shekara ta 1958 an yi yaƙi tsakanin Furat, shi ma a nan aka kashe jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama masu yawa. Waɗannan abubuwan da suka faru a gurin za mu iya fassara su a matsayin su ne fassaran hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayyanawa. Amma kuma duk da haka yana nufin cewa akwai wani abu da zai faru a nan gaba. Alal misali, ruwan Furat, wannan kogi na Furat zai iya canzawa ya zamo wani abu mai daraja kamar zinare, darajarsa ya koma kamar zinare, a rinƙa amfani da shi a ciki a zamanin gaba. Ta yiwu wannan ma na cikin ma'anan. Ko kuma mun san cewa wannan hadisin ya magana akan zahab da dutsen zinare ko kuma taskan zinare ne ta hanyar da muke kira majaz a cikin harshen Larabci. Amma abu ne mai yiwuwa ya zama na a samar da wasu madatsau a gurin masu girma waɗanda za su zamo suna da ƙima da daraja kamar ƙiman zinare. Ko kuma ya zamana ruwan na Furat ya zamo wato zai kafe ta yadda za a ga zinare a ƙasa ƙiri-ƙiri, ko kuma a ga wasu nau'o'i na ma'adinai a ƙasa ƙiri-ƙiri. Duk dai abin da yake nunawa yana nuna cewa yankin na Furat zai iya zamowa kamar wani time bomber ne, wani bom ne da aka sa aka ɗana aka ba shi lokaci, kuma lokacin idan ya faru zai zama haɗari ne ga al'ummar musulmai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar su so masu taɓa. Duka waɗannan abubuwa da za su faru a nan gaba suna tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma idan sun faru su kansu abubuwan su ne za su ce sadakta ya Rasulallah, kuma za su jaddada imani ga waɗanda suka san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan maganan kuma gashi ya faru kamar yadda ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari akan cewa addinin Kiristanci fa da muke gani a yanzu zai canza don zai koma musulunci, za su haɗe da addinin musulunci, ma'ana duka Kiristoci za su bar kiristancinsu za su dawo su koma addinin musulunci. Lokacin da mulhidai suka matsa ƙwaran gaske wurin yaƙi da muminai waɗanda suka yi imani da samuwar Allah, a lokacin ne kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai kawo wani ƙarfi daga gare shi, duk da mulhidai ba sa so, ya haɗa kan waɗanda suka yi imani da Allah, ya tsaya ya kawo ƙarshen waɗannan mulhidai. A wannan yaƙin ne idan ya faru za a samar da gawawwaki a ko'ina, mutane za su wato gawawwaki za su yaɗu a bayan ƙasa. Ta yiwu wannan yana nuni ne da wasu wato inda aka bayyana a hadisin cewa za a samu wasu tsuntsaye, manyan tsuntsaye suke ɗiban gawawwaki suna yatsarwa. Ta yi wannan yana nuni ne zuwa ga wasu ƙungiyoyi waɗanda su aikinsu shine a lokacin yaƙi su tattara gawawwaki su mai da hankali wurin yadda ya za a suturta waɗannan gawawwaki a kawar da su. Amma dai wannan yana nuna cewa addinin musulunci a lokacin shine addinin da zai zama ya jagoranci ko'ina, domin duk masu imani za su haɗe, za su dawo akan asali. Dama mun san cewa bambancin addini wani abu ne wanda yake ya faru a sakamakon canza addinin annabin farko da ya zo. Idan mutanen shi suka canza, to za ka samu an samu saɓani tsakanin shi da addinin da annabin da ya zo a bayan shi. Amma asali gaba ɗaya addini iri ɗaya ne, inna dina inda Allahil Islam. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abubuwan da ya ba da labarin za su faru, ya ba da labari za a samu wani sauyi akan harkar noma, harkan da zai kai zuwa ga ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana irin wannan rumman ma da muke da shi a lokacin guda ɗaya za ta iya isan mutane 20, saboda yadda aka haɓaka harkar noma ta zama ta yi girma sosai. Mutum ɗaya zai iya ya yi inuwa ya fake a bayan ɓawon rumman. Mun ga rumman kuwa wani abu ne wanda bai wuce girman lemu, in yayi yawa ne a ce ya kai kamar irin ƙananan gwanda haka misali. Amma dai mun san irin yadda ganin irin yadda ma ake haɓaka harkar noma yanzu, yadda ake fitar da kayayyakin noma ta hanyar ilimin zamani, su yadda suke ƙara girma abubuwan amfani ko kuma saurin fitowa, duka wasu alamu ne da ke nuna ce mana za a kai wannan lokacin. A lokacin alkama ɗin nan za ta yi girma sosai, ba za ta zamo kamar alkama da muke ganin su ƙanana a yanzu ba. Duka waɗannan abubuwa mun ga suna da alama, kuma wasu ma sun faru.
Duka suna tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya ba mu labari da kuma abin da yake tabbatar da mu a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana, wato wannan maganganu suna nuna cewa lallai kam na gaibi wanda Annabi ya bayyana maganganu ne wanda ya same su daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a duk lokacin da aka je, komin daren daɗewa, duk inda zamani ya je ya kai ya dawo, zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin shine hasken wannan zamanin, domin ya riga ya bayyana abubuwan da za su faru a wannan zamanin, kuma gashi suna faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abubuwan da ya bayyana ya gaya mana akwai za a sa har rashin samun tsari da daidaito da ake da shi a wannan zamanin namu, duk Annabi ya yi mana nuni zuwa gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a wani hadisi cewa a gab da lokacin da za a yi tashin alkiyama, wato zaɓaɓɓun mutane za su miƙa wuya, a lokacin kasuwanci zai yaɗu har mace ta rinƙa taimaka ma mijinta a harkan kasuwanci, za a yanke zumunci, za a rinƙa shaida na ƙarya, za a rinƙa ɓoye shaidar gaskiya. A lokacin alƙalami zai bayyana. A wannan hadisin ma yana sifanta zamanin da muke ciki ne, ba buƙatan tawili ko wani fassara. Za a harkan kasuwanci zai ƙara haɓaka, za a rinƙa juya manyan kuɗi, miliyoyi da biliyoyi, kai tiriliyon na daloli za a rinƙa jujjuyawa da sunan kasuwanci a duniya. Domin kawai kuɗin talla kawai da yadda ake tallata kayayyakin kasuwancin nan ya kai miliyoyin daloli. Za kuma yi amfani da mace wurin isar da wannan talla ɗin. Mun ga yadda aka mai da mace ibin ashana, in za a yi talla sai a ɗauko hoton mace, abubuwa wanda babu alaƙa ma sai ka sa suran mace. Kuma macen za ta zamo a wasu lokuta ita ma abokiyar kasuwa ne a wannan lokacin, za ta sauka kasuwa da wuraren baje koli. Ba fa muna magana ne muna cewa ba mu yadda da harkan kasuwanci ba, a'a, muna so mu faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan abin cewa kuma zai faru, kuma gashi yana faruwa. Muna so mu tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne da ya faɗi a cikin wannan hadisi mai girma da daraja. Game da yanke zumunci kuwa, babu ga cewa Annabi ya bayyana za a yanke zumunci, haƙoƙin iyaye uwa da uba da haƙoƙin makusanta duka za a yasar da su, za a daina kulawa da su, ba za a kulawa da su kulawan da ya dace ba. Zai zama na ma wani lokaci an taka su, ba a nuna suna da wani daraja. Lokacin da baba uba zai tsufa, uwa za ta tsufa, shekaru ya ƙara musu girma, lokacin da suke buƙatan kusanci da kulawa da tausayi da soyayya na 'ya'yansu, a lokacin ne 'ya'yan za su ɗauke su su kai su gidan gajiyayyu, su jefa su a wancan gidan gajiyayyu ɗin. Duk kuwa da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗe mu, ya bayyana girma da daraja na iyaye, ya sanya haƙoƙin iyaye ya zamo su ne haƙoƙi na biyu bayan haƙoƙinsa subhanahu wa ta'ala. Kamar Allah yana gaya mana a cikin suratul Baqara, wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Ma'ana kar ku bauta ma kowa sai Allah, ku kuma kyautata ma iyaye. Da inda Ubangiji yake cewa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Ku bauta ma Allah, kada ku haɗa shi da kowa a gurin bauta, ku kyautata ma iyaye. Kaga haƙƙin iyaye ne ya biyo. A cikin kuma suratul Isra yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ma'ana Ubangijinka ya riga ya hukunta kada a yadda a bauta ma wani in ba shi ba, su kuma iyaye a kyautata musu. To iyayen a wannan lokaci za a mai da hankali, za a watsar da su, za a watsar da su. Wato ma mai tausayi ne za a ce mutumin da zai ɗauke su ya kai su gidajen rainon tsofaffi, gidajen da baya zuwa ziyaransu sai bayan wata ko bayan wata 6 ko bayan shekara. Wani ma in ya kai su shikenan, inda ya biya kuɗin da yake tunanin cewa za su ci gaba da rayuwa, ya musu inshora, shikenan, har dai su mutu ma ba zai zo gurin ba. Da haka babu maganan wato biyayya ma iyaye a wannan lokacin. Idan mun kalli wannan ɓangare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana, shin ba mu hango ba hararo zamaninmu da muke ciki ba a yanzu? Ba zan shiga in ƙara bayani mai yawa sosai akan wannan abin ba, na bar ma masu kallo da masu sauraro Su ci gaba da tunani su gano cewa wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, shin ya yi daidai da wannan zamanin namu? Mun dai ga yayin da zumuncin yake, kuma mu a cikin irin tsarin shi muke rayuwa. Annabi a cikin hadisin ya bayyana cewa alƙalami zai ƙara yawa. Wannan na nuna cewa za a ci gaba da rubuce-rubuce da talifin littattafai, za a samar da kamfanoni na buge-buge, za a gina dubban jaridu da mujallu da littattafai. Gidajen yaɗa littattafai za su yawa, za a samar da encyclopedia da yawa, za a cika ɗakunan karatu da littattafai masu yawa. Kai, harkar rubutu zai zamo wani abu ne mai daraja, duk mutum marubuci zai samu daraja a cikin al'ummansu. A lokacin za a yawaita yin ƙarya, za a rinƙa shaidan ƙarya, zai zama na shaida na gaskiya ya zamo nadiri, ya zama wani abu ne wanda ƙalilan a cikin al'umma, domin kowa ya mai da hankali ne wurin fitar da ƙarya. Al'umma kawai fitar da ƙarya, ga dai nan muna gani. Rayuwa al'umma zai koma ƙarya da ha'inci da jefa mutane magana da kuma yarfe na rayuwar zamantakewa. Abin yana ƙara bayyana, maganan na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayyana ƙwaran gaske a wannan hadisin, har da kai matsayin da za ka iya tambaya ma ka ce, a'a, wannan hadisin ko Annabi ne ya faɗa? Saboda irin yadda abin yake faruwa a yau ɗin nan kake ganin shi ƙiri-ƙiri, ƙuraratan, babu wani hijabi a tsakani. Muna so mu amsa wannan, lallai kam wannan magana na Annabi ne, domin yana nan a cikin littattafai na hadisi sama da shekaru 1300. Rubutun na nan, ka koma littattafan malaman hadisi za ka ga wannan hadisin yana nan. Idan Annabi sallallahu ba Annabi ya faɗi wannan maganan ba, to wa ya faɗi? Waye isa ya bayani akan irin waɗannan abubuwa waɗanda babu hanyar da za a san su sai ta gaibi in ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam? Shin akwai wani wanda ya taɓa faɗin irin wannan maganan kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan abubuwa da suke faruwa suna ƙara tabbatar mana da cewa Annabi ne na gaskiya, Annabi ne da ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga halitta. Allah ne ya bashi wannan labari ya kuma gaya mana. Haka ya zo a cikin hadisi ƙudsi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, zan yaɗa ilimi a ƙarshen zamani ta yanda mace da namiji da bawa da ɗa da ƙarami da ya babba duk kowa zai sani. Duk mutane a tsakaninsu, wato mutane duk da bambancin da ke tsakaninsu, za su yi karatu, za su shiga makarantu mabambanta, za su yi ta gogayya da juna akan samun ilimi. Jami'o'i, makarantu, cibiyoyin ilimi, harkar sadarwa da sauran abubuwa na ilimi duka za su ƙara yawa. Wannan hadisin yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana ishara da cewa ilimi zai yaɗu, sani ma zai ƙaru. Duka suna tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne a wannan fagen. Don haka za mu iya cewa waɗannan manya-manyan cibiyoyin ilimi ƙarara suna faɗa wa Annabinmu sallallahu alaihi wasallama magana ne, suna cewa lallai maganar ka gaskiya ne ya Rasulallah, domin ilimin ga sunan sun ƙaru kuma suna tafiya kamar yadda ka ba da labarin za su faru. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba za a yi tashin alƙiyama ba har sai an sanya wannan Alƙur'ani ya zamo abin kunya ne ga wasu mutane, ya zamana musuluncin ya zama baƙo. A lokacin da kafiri yake bayyana kafircinsa cikin wato jiji da kai da kuma alfahari ƙiri-ƙiri a gaban mutane, a lokacin musulmai za su rinƙa jin kunyan bayyana musuluncinsu, ba sa bayyana cewa ma daga nan musuluncin suke. A lokacin da kafirai suke rubuce-rubuce suna yaɗa littattafansu, musulmi a lokacin zai jinƙa jin kunya ne ma na ya fito da Alƙur'ani ya karanta a gaban mutane. Ta yiwu zai samu matsin lamba ta zuciya, matsin lamba ta rayuwar zamantakewa wanda za su sa shi ya rinƙa jin kunya, ko da kuwa babu dokan da ta hana haka. Duk wannan shine abin da wannan hadisin yake nunawa. Shin idan mun kalli wasu ƙasashe, wannan abin bai zamo haƙiƙa ba a yanzu? Ba shine mafi munin abin da al'umman musulmai suke fuskanta a wasu wurare ba? Musulunci bai zamo baƙo a wasu wurare ba da wannan abun?
Lallai addinin Musulunci ya zama baƙo a wannan lokacin. A lokacin yanzu muna kira ne da mu sake wato duba wannan zamani da wannan ƙarnin da muke ciki, mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Ya kamata mu sake dawowa mu jaddada alƙawarinmu tare da Annabi, mu dawo mu ƙara riƙo da Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu riƙe su gam. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa ba fa za a yi tashin alƙiyama ba har sai Alƙur'ani ya zamo wato abin kunya ne mutum ya ga cewa an a gan shi da Alƙur'ani. Kuma zamani zai samu ya rinƙa kusantan juna, a rinƙa samun taƙarub na zamani, ya rinƙa samun wato yana kwankwance junansu. A nan kalman taƙarub da ke cikin wannan hadisi yana nufin cewa abubuwa guda biyu su rinƙa kusantan da juna. An ce zamani ya kusanci juna, wannan yana nuna irin yadda zamani zai canza. Zamanin da a da kake gabatar da ka ɗauki lokaci kafin ka gabatar da wani aiki, ka ɗauki wata, watanni, wasu ma shekaru, to za a zo zamanin da cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka gudanar da wannan aikin. Musamman idan mun lura da irin ci gaban da aka samu a ɓangarorin da suka shafi wato ilimin kimiyya da fasaha, da ɓangarorin da aka samu canje-canje masu yawa da sauri wanda baya misaltuwa a ɓangaren abin da ya shafi ilimi da kuma rayuwar zamantakewa. A nan idan mun koma ilimin falaki ma za mu ga cewa akwai abubuwa da dama da ke nuna irin wannan abu mai matuƙar muhimmanci. Su ma shine irin yadda duniya take raguwa daga shakalinta a matsayin ta kaman ƙwallo za ta koma kaman ƙwai. Duka waɗannan bayanai ne na ilimi da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa zamani da muke da shi zamani ne yana da wani alaƙa ne nisbiya, ma'ana yana cancanzawa kuma yana samun taƙaituwa. Duka waɗannan abubuwa ne da idan mun kalle su mun ga kuma cewa hakan ne ke faruwa, za su ƙara tabbatar mana da cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaskiya ya faɗi a cikin abubuwan da ya ba da labari, gaskiya ya faɗi a cikin abubuwan da ya isar zuwa ga subhanahu ya isar na saƙon subhanahu wa ta'ala. Da haka waɗannan bisharori da alamomi duka alamu ne da ke nuna cewa gaskiya sifa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A darasinmu na gaba idan Allah ya kai mu na 20, za mu ci gaba da kawo misalai da suke tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaskiyarsa akan abubuwan da ya bayyana. Sai a darasi na gaban idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo.